A wane gari kike zaune?
Kano.
Wace anguwa?
Fa gidan da ne.
Me ya kawo ki ofis ɗin Adam A. Zango?
Me kawo ni ofis? Kira na suka yi ranar da ya yi wasa a Ghana kuma ya wuce Kano. Daga nan na je na kalli wasa na dawo, ina ofis ɗin Khalid M Kaciya.
Na'am.
Na mishi waƙa da shi da Nura M Inuwa. Suka kira ni, ai ni ne Adamu, kallon wasa na da kika yi, na gode, waye da waye da waye. Na ce mishi an yi wasa lafiya, waye waye. Muna je ta waya da shi Azuma Adamu zami wasu ya turo mu hotuna Adamu da na Haidar yaron sa dai haka da na yi kuma maman Adamu. Da na sun kebi su waye duk da yan uwan shi haka sai turo mu hotunan su. Ni ban ɗauka ba Adamu ba ne. Kuma ranar da zan zo mun haɗu da washi, amma mun faɗa mata me ke faruwa ba. Sai na taho Kaduna. Da na taho suka ce bari in turo wani ya zo ya ɗauke ki, waye da waye da waye, suka ringa bani wahala har ƙarfe 10 na dare ba su Eh.
Daga Kano kika taso suka zo Kaduna kenan?
Da suka zo kuma suka ɗauke ni. Kwana muka je wani gida, wai bari su je gidan, daga nan za su ɗauke ni su je su kama hotel, waye waye, suka ringa bani wahala. Shikenan suka ɗauke wayana.
Sata?
Eh, suka ɗauke wayana za su kai 28,000. Kana kuma suka ɗauke mun kuɗi naira 8,000, suka ɗauke datan waƙar Nura M Inuwa da na Adamu. Kana kuma suka min duka akan shi wancan bai yi amfani da ni ba, wannan mai kama da Nura M Inuwa nan. Ya ce shi Adamu A Zango ne, shi kanin Nura M Inuwa ne. To suka mun duka suka kore ni da asuba. Suka ajiye na bakin titi, sai na kira Adamu nake cewa sai na tafi ƙofar gidan shi wannan Adamu.
Ainihin uga?
Ainihin Adamu.
Eh, real Adamu.
Sai na je ƙofar gidan shi da kuma da kuma na shi na gani haka da sunan watan da ya baska. Ce mishi ga nan ƙofar gidanka. Ai ba zan iya fitowa, kin san ni ba zan iya fitowa ƙofar gidan na asuba.
Amma shi ba kenan kin kira jabun Adamu.
Eh, jabun Adamu. Na ɗauka azuma shine Adamu na ainihin ce za a yi haɗa ni da kannan ka su lakanta ni. Wai ke menene da menene, ya za a yi, kin san ni mai jama'a ne, kuma sannan ki tsaya kina mun waye da waye da waye. Na ce ka yi haƙuri Adamu, wallahi ina faɗa ina kuka, na rantsi da Allah ya ɗauka Adamu ne na ainihi. Kawai sai suka ce to in taho office mu haɗu. Na taho hanyar office sai suka ce in koma gurin da wajen ƙwarar hoto za su tura a zuwa Eh, Askulaye.
Can Askulaye kenan.
Sai na koma gurin, suka zo suka ɗauke ni, nan ma suka ƙara min wulaƙanci, suka kore ni.
Ina ji, muna ji.
Bayan sun kore ni ban yi magana ba, sai na zo a hankali a hankali har na zo na samu ƙanƙin Adamu, wato shi Munir Zango. Na zauna a garin nan yanzu na fi sati akan wannan maganar ban tafi gidanmu ba. Kana na haɗa shi da wannan na bata lambar shi. Sauran tana WhatsApp ta chatting da shi a matsayin shi ne Adamu, a matsayin shi ne Adamu, ita kuma wannan tana waya da shi.
To amma ta yaya kika samu number su ko suka samu number ki?
Su suka samu namba na.
Ok, su suka kira ki kenan.
Waka nake yi.
To amma to ta yaya kika haɗa su, ta yaya kika zo wannan ofis ɗin? Wace hanya kika bi har kika gano wannan ofis?
Wannan na bata namba ana ta chatting da su saboda sunan nashi yana ɓacewa yawa, kuma ni gaskiya abin da na ji ban ji daɗi ba, saboda ranar da muka zo ko suka kawo ta mata, wallahi ta kusa Aisha ɗan Kano wanda ta sun kawo ta ta ringa kuka, ita dai su ne kannan Zango. Na ce ba su ba ne ba, ta iya yadda. A yanzu ma idan an bincika za a iya samun mata a wurin.
Can gidan da su?
A can gidan da suke, gidan ainihin ogan su barista.
To yanzu Yanzu to menene kiran ki da irin kuma masu son irin soyayya Adam A.
ma aka bincika za a iya samu.
Zango da gudun yaudara?
Ni ai ba soyayyar wai Adam A. Zango na zo amsa ba.
Abu akalla ai soyayya ta fim haka ta.
Kawai dai ni dan na mishi waƙa ne na kawo mishi data, in ba ka bani.
To shine menene kiran ki kudu a tantance me wane ne na gaskiya ba a bi ta waya ba?
Kawai dai yan mata su gane su yi hattara kuma.
To mun gode ko.
Yawa.
Assalamu alaikum, sunana Rafi'atu Muhammad. Ku ci gaba da kallon mu a YouTube channel Mai Ganga TV.
Ka fara? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci. Sunana Fatima Abdullahi wacce aka fi sani da 'yan uwa. Ku ci gaba da kallon tashar Mai Ganga TV a YouTube. Na gode.
Zo dan taka Maryam Whitey kai.